Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan Amurka sun shiga tsaka mai wuya bayan saɓanin Trump da 'yan majalisa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rikici ya kulle gwamnati Amurka ya wuce rana ta 40 bayan gazawar majalisar dattawan ƙasar wajen cimma matsaya kan batun kasafin kuɗi. Wannan rikicin ya haifar da dakatar da ma'aikatan gwamnati fiye da 750,000 tare da dakatar da tallafin abinci da kawo cikas ga zirga-zirgar gidajen sama a duk faɗin ƙasar. Al Jazeera ta ce lamarin ya fara ne a ranar 1 ga watan Oktoba na 2025 bayan jam'iyyar Republican ta ki amincewa da shirin Democrat na shirye-shiryen kawo lafiya da tallafin gwamnati. Tun daga lokacin majalisar ta kasa amincewa da bukatun kuɗin 14 da suka ba da damar biyan albashi ga ma'aikata. Bayan tsawon mako 6, jama'ar jam'iyyun biyu na ci gaba da tattaunawa domin kawo ƙarshen lamarin, amma har yanzu babu wata lamari da ke nuna cewa za a cimma matsaya. Rahoton BBC ya nuna cewa Donald Trump ya bayyana cewa ba zai kawo tallafin abinci ba sai ya kawo ƙarshen rufe gwamnati. Ya bayyana cewa shirin samar da tallafin abinci ga talakawa na kimanin dala biliyan 8 a wata zai ci gaba da tsayawa har sai 'yan Democrat sun buɗe gwamnati. Shirin SNAP na taimakawa talakawa da ba su da wadatar kuɗin abinci, inda mutum guda ke karɓan kimanin dala 190 a wata, yayin da iyalai ke samun kimanin dala 356. Yayin da rufe gwamnati ke ci gabawa, jam'iyyar Democrat ta zargi Republican da kin sabunta tallafin inshorar lafiya na ACA. Rahotanni sun bayyana cewa tattaunawa ta sake tsayawa cak saboda Trump ya ki amincewa da tsawaita shirin. Democrat na neman tsawaita wannan shiri na shekaru guda domin taimakawa waɗanda ba su da inshorar aiki ko ta gwamnati su samu kariya. Trump ya yi jawabi yana mai cewa yana so ya mayar da kuɗin inshora zuwa hannun 'yan ƙasa kai tsaye domin samun inshora mai inganci da kuɗinsu. A halin yanzu kusan mutum miliyan 24 ke cin gajiyar shirin ACA, kuma masana na gargaɗin cewa farashin inshora na iya ninkuwa nan da 2026 idan majalisar ta kasa tsawaita shirin. Fiye da sojoji miliyan 1.3 na cikin haɗari rasa albarkatu, abinda zai iya masawa ɓangarorin biyu lamba su cimma matsaya. Sai dai har yanzu babu tabbas ko gwamnatin za ta sake yin amfani da dukkan binciken soji domin biyan albashi kamar yadda ake yi a baya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.